عَلَيْهَا وَسَوْفَ يَعْلَمُونَ حِينَ يَرَوْنَ الْعَذَابَ مَنْ أَضَلُّ سَبِيلًا. أَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ أَفَأَنتَ تَكُونُ عَلَيْهِ وَكِيلًا؟ أَمْ تَحْسَبُ أَنَّ أَكْثَرَهُمْ يَسْمَعُونَ أَوْ يَعْقِلُونَ؟ إِنْ هُمْ إِلَّا كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ سَبِيلًا. أَلَمْ تَرَ إِلَىٰ رَبِّكَ كَيْفَ مَدَّ الظِّلَّ وَلَوْ شَاءَ لَجَعَلَهُ سَاكِنًا ثُمَّ جَعَلْنَا الشَّمْسَ عَلَيْهِ دَلِيلًا ثُمَّ قَبَضْنَاهُ إِلَيْنَا قَبْضًا يَسِيرًا. وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ اللَّيْلَ لِبَاسًا وَالنَّوْمَ سُبَاتًا وَجَعَلَ النَّهَارَ نُشُورًا. وَهُوَ الَّذِي أَرْسَلَ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً طَهُورًا لِّنُحْيِيَ بِهِ بَلْدَةً مَّيْتًا وَنُسْقِيَهُ مِمَّا خَلَقْنَا أَنْعَامًا وَأَنَاسِيَّ كَثِيرًا.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وقدوة للسالكين وحجة على الخلق أجمعين، وعلى آله الأطهار وصحابته الأبرار ومن اهتدى بهديه واستن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فسبحانك اللهم لا علم لي إلا ما علمتني إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan mun gabatar da sallama irin ta musulunci, mun kai godiya waɗanda sun ka dace ga Ubangijin talikai, mun kai salati da sallama ga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda yake sun kai kyakkyawan kwaikwayo da biyayya ga addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah muke roƙo ya dora mu tafarkin Annabi Muhammad, ya kashe mu akan wannan tafarki, ya tada mu a ƙarƙashin jagora na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan gajeren gabatarwa, yau watan Ramadan yana da kwana 28. Hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1433, yana dacewa da kwana 16 na watan August, shekara na haihuwar Annabi Isa kamar yadda suke riyawa, shekara 2012. In ba a manta ba, jiya mun tsaya ne akan aya na 164. Yau in Allah ya yarda za mu tashi ne akan aya na 165, inda Allah madaukakin sarki yake cewa: wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. Har zuwa inda za mu tsaya in Allah ya yarda. Gabanin haka, yau in Allah ya so ya yarda za mu kulle tafsiri da mun ka fara tun farkon watan Ramadan. Wannan baiwa ce da Allah ya yi mana, yana buƙatar mu godiya a kan shi. Wasu da mun ka fara da su ba a kare da su ba, in ma sun saura a gida sanadiyyar jarabta da Allah ya musu na ciwo, wasu kuma ba daga nan ba ma, sun fita ma a cikin duniyar ne gaba ɗaya, Ubangiji ya sake musu zango. Sai mu Ubangiji ya bar mana rayuwarmu saboda mu ƙara aikata aikin kirki, saboda mu samu guzuri mai tsoka in kiyama ta yi. Babu shakka, duk wanda Allah ya masa irin wannan abu yana buƙatar yin godiya. Shi yasa in Allah ya yarda za mu fasarta wasu ayoyi ne kirgaggu, sannan malam zai zo ya yi mana addu'a Tambaya da shi, to amma yanzu haka na nemi tambaya inda na ajiye tambayoyi ne guda uku suna cikin takarda ɗaya. Yanzu haka na nema ne kuma gaskiya na daina zarci tambayoyin, amma yanzu kuma saboda abin nan ba zan iya kawo su ba, sai dai ɗaya nake iya tunawa a ciki, shine bambanci tsakanin alfajr sadiq wal fajr kadhib, shine alfijiri na gaskiya da kuma alfijiri na ƙarya. Wannan haka ake faɗa, kuma bata samu irin wannan bambanci da kuma suna ba sai dai a ƙarƙashin wani hadisi da Imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaito a cikin musnadin shi, wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa wai idza sami'tumul adana fakulu washrabu hatta yu'adhdhina ibn ummi maktum fa innahu a'ma la yu'adhdhin hatta yuqal asbahta asbahta. Wai kar wai in kun ji kiran sallah kuna tare da azumi, ku ci ku sha har dai sai in kun ji muryar Abdullahi ibn Ummi Maktum, domin shi makaho yana kira ne in lokacin alfijiri ya shigo. Shi kuma saboda makaucin shi bai ganin hudowar alfijiri, shi yasa sai an ce masa ai lokaci ya kai sannan ya je ya kira. Ma'ana alfijiri na gaskiya shi ne kiran sallar wa Ibn Ummi Maktum, na ƙarya shi ne wa na Bilal. In kun ji Bilal ya kiran sallah, kan ku kula, ku ne ku ci ku sha har dai ku ji muryar wa Abdullahi ibn Ummi Maktum, fa innahu a'ma la yu'adhdhin hatta yuqal asbahta asbahta. Allah ya samu dace. Wannan shine tambayar da zan iya tuna a cikin tambayoyin da an kai. Allah ya samu dace. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.